بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة والزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد دهره على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف بجاه رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Wannan magana da ake yi akan Salatul Fatihi, na fatan duniya ta karkata ta fahimta ta ji. Maganar da ake yi akan Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani so 100,000 ko so 6,000 ko so dubu miliyan nawa ne ma? To, ga yanayin yadda magana take, insha Allah za mu ji ta. Amma abin da za mu faɗa, jiya mun ji ainihin menene halakar samawati wal arda bil haqqi, ma'ana wajen karanta Alƙur'ani, yaya tadabburin Alƙur'ani, yaya fahimtar Alƙur'ani yake, yaya makamin fahimtar Alƙur'ani. To wannan abin da aka samu aka yi ta rusa al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da magana na ƙage akan Salatul Fatihi da juya fassarar ma'ana, ga abin da ake magana, ga abin da aka juya. Duk mutumin da ya ji an ce akwai wani abin da mutum yake da shi wanda ya fi Alƙur'ani, to gaskiyar lamari ba zai yarda da mutumin ba. Kuma mutumin da yake musulmi mai imani, wani ya ce a billahi, wani ya ce inna lillahi, wani ba abin da dai kowa wanda ba zai faɗa ba. Amma mai hankali zai yiwu watakila ya tsaya ya ga menene tukuna abin, ya shiga ya gane menene kafin ya yi hukunci da kansa. Wannan an cutar da mutane da yawa akan Salatul Fati da alhairin Salatul Fati da ke ciki, wanda Allah ya sa mutane aka toshe su suka kasa fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yabon kansa da kansa, baya yi. Wanda suke yabonsa su ne suka san shi, suke yin magana a kansa. An kai muhallin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la taqumu kama ta la taqumu kama taqumu al-ajimu, yanda masu mulki ajamawa suke yi, ana manzo Allah yake cewa kar ku yi irin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hana hakan, sai Hassan ibn Sabitin kuma sai ya ce qiyami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardu ma huwa mustaqimu, ajibtu liman lahu fahmun wa aqalun yara hadha al jamal wa la yaqumu. Manzo Allah ya hana kar a tashi kamar yadda bai ajamawa suke yi. Sai wannan sha'irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce qiyami lil azizi alayya fardun, girmama Girmama mai girma a waje na farilla ne. Wa tarkul fard ma huwa mustaqimu. Duk abin da yake farilla ne kuwa baka cika shi ba, to bai zamo ya daidaita ba. Yace ajibtu, zan yi mamaki, liman lahu fahamun wa aqalun, ga wanda yake da fahimta da hankali, yara hadhal jamalu fala yaqumu, ya ga wannan kyau na halittar da Allah yawa manzo Allah bai tashi ya girmama shi ba. Ai annabi kuma bai hana shi ba, manzo Allah kuma bai hana shi ba. Gashi wani lokacin manzo Allah ne yake danna kansa haka, wato man tawaba lillahi rafa'ahu Allah, sai kuma a daga. Wanda suka fahimci annabin kuma sai ai dole a yi akan annabi Muhammadu misali. To kamar haka ne a sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana salati yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Sayyidina Aliyu abin da yake faɗa, Allahumma dahiyal madawhati wa bari al masmukati wa jabbaril qulubi ala fidratiha wa ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika. Ij'al shara'ifa, ba Allah ka yi salati wa annabi kaman yadda ka yi wa Annabi Ibrahim, ka yi albarka wa Annabi Ibrahim, ka yi wa annabi Muhammadu, ba haka shi ya faɗa ba. Ij'al shara'ifa salawatika, salatinka wanda ya fi kowanne ɗaukaka, wa nawami barakatika, ƙaruwan albarkanka a sama da na Annabi Ibrahim za ka yi, ba daidai da na Annabi Ibrahim ba. Sai mutum ya ce wanda ya yi wannan salatin wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai yi daidai ba, kuma musamman Aliyu babu ilimi, kuma gashi nan a cikin littattafai na tarihi, gashi nan a cikin tafsirai, gashi nan a cikin ahadisu na manzan Allah, wanda Sayyidina Ali bin Abi Talibin bai gushe ba yana karantar da, kuma shine salatul fatihin. Ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa rafati tahnanika ala Muhammadin al-fatih lima uglika wal khatib lima sabaqa wal mu'linul haqqi bil haqqi. Ba ita ce salatul fatihin ba? Wannan riwayar Sayyidina Ali duk duniya daga wajen Sayyidina Ali wannan ya fito, kuma shine salatul fatih. To an hana saboda yadda mutum bai, kuma duk lokacin da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ya ce kai warham Muhammadin kama ga warham Muhammadin kama rahimta Ibrahimu misali, ka yi albarka, ka yi rahama wa Annabi Ibrahim kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim, ka yi rahama ga annabi Muhammadu kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim, ka yi wannan albarka ga annabi Ibrahimu kamar yadda ka yi albarka ga annabi Muhammadu kamar yadda ka yi albarka. To ai ka dawo ka duba mizanin ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a yau ɗin nan kace kana ganin Annabi Ibrahim ya fi annabi Muhammadu, ka kafurta. A yau, a yau, a yau ɗin nan ka kaddamar da Annabi Ibrahim akan annabi Muhammadu, wallahi ka kafurta. Amma kaga da yake siffa ce ta salati da ya fito daga hadarin manzo Allah, hakan ake tafiya da shi. Amma Sayyidina Aliyu ba, kuma sayyidina Abubakar ba irin salatin da yake wa annabi Muhammad ba kenan. Sayyidatuna Fatimatu Zahra ba irin salatin da yake wa annabi Muhammad ba kenan. Gwargwadon fahimtar mutum da yadda ya fahimci annabi Muhammadu da wannan yake salati wa annabi Muhammadu. Kuma a duba a cikin Sa'adatu Dare ne a gani, a duba cikin littattafai da yawa za a gani. Kenan abin da aka fahimci annabin da shi, dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ni ba wani abu ba ne, Ni mutum ne ɗan wata mata mai cin busasshen nama, sai kai ma ka ɗauke shi haka? To ai ko za a faɗi, za a rushe. Gashi annabin ya faɗa. Akwai abubuwan da manzala sallallahu alaihi wasallama zai faɗa a muhallin tawadu'u, amma kai in ka dawo Allah ya ganar da kai ka faɗa, ka taɓa ganin annabi ya rusa abun? Bai rusa ba, musamman wanda suka san shi. To saboda haka wannan abin da nake magana, ina magana ne a kan salatul fatihi da tilawan ƙur'ani. Kar amince, tilawatul ƙur'an, karatun alƙur'ani ba fa shi ne ƙur'anin ba. Kuma tilawan ƙur'anin nan, abin da za ka karanta na alƙur'anin ba fa shi ne ba tilawan ƙur'anin. Wani ya fi wani ne a tsoron Allah da komi ma. Wani ya karanta alƙur'ani so harafi ɗaya lada 10 ne, wani lada 100 ne, wani fiye da haka ne. Gwargwadon mutane ne. Ba Allah ne yake karanta alƙur'anin ba, a'a, mutum ne fa yake karanta alƙur'anin, shi kuma darajarsu daban-daban ne, daban-daban ne, ba daraja ɗaya ba ne. Ko a karatun sallah da alola, mutum yana da alola ya karanta alƙur'ani ba alola, da wanda ya karanta alƙur'ani da alola akwai bambancin lada. Sannan wanda ya karanta a cikin sallah da wanda ba a cikin sallah ya karanta ba akwai bambanci. Sannan wanda ya karanta da tadabburi da wanda ya karanta ba tadabburi akwai bambanci. Wannan duk ya zo a cikin ahadisu Rasulu sallallahu alaihi wasallam. To in aka zo ana magana tafdil qira'atul qur'ani, karatun qur'anin wanne daga ciki wanne? Idan aka zo aka yi bugun 'ya'yan kaɗanya kowa da kowa, da jahili da malami, kowa ya yi irin zamanin ganin watan Ramalana, kowa malami ne a lokacin. To hakan ne zai fitar da mutane, kuma wannan ne zai hana zama malami malami? Ba haka ba ne. Kenan mutane, na dawo da hankalinmu baya ne. Zan sake karantawa ga abin da Shehu Tijjani ya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Allahumma anfa'na bihi. Al-kalamu ala tabdili bayna salati ala nabi wa bayna tilawati al-Qur'ani. Salati wa annabi, ba salatul fatihi ma shi yayi magana ba. A'a, tafdil bayna salati ala nabi wal qira'ati al-Qur'ani. Kuma wannan mizanin, akwai wannan mizanin aikinsa a cikin littafin Ibn Taymiyya. Dan Taymiyya yana da wannan mizanin. Akwai aikin da aka nema a yi a ɗakin Ka'aba wajen ɗawafi, da karanta Alƙur'ani da labbaika, da akwai bambanci a wajen ɗan Taimiyya, kuma yana nan a rubuce a cikin Majmu'u Fatawa. Kenan idan abin da aka nema wannan, ga abin da ake nema ga wannan, bambancin yana ƙarawa. Ina son sake fitar da shi fili ne gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da ni kawai. Shi karatun ƙur'ani yana da ƙa'idodi, la yamassuhu illa al-mutahharuna. Salatin annabi babu wannan ƙa'idan, saboda shi taƙarrubu ne, neman kusanci ne zuwa ga Allah. Shi kuma salati kyauta ne, baja-baja. Mutum ne yake neman ruwan sama, Allah ya kawo ruwan sama, Allah ya kawo ruwan sama. Shi bukatarsa kofinsa ya cika kofi ya sha ruwa. Sai Allah ya zubo da shi, masu randuna suka cika, masu tafki suka cika da ko'ina. Duk wannan ba kyauta ba ne? Ba su suka roƙa ba. Sai ya zamo abin ƙarya ne kuma? A'a, gaskiya ne. To abin yadda yake baina salati ala nabi, ba salatul fati ba fa, salati ala nabi wa baina tilawatul qur'an. Sai Shehu Tijjani sai fara cewa amma tabdilul qur'ana ala jami'al azka, ala jami'i kalami min al azkari wa salati ala nabi wa ghairihi. Fificin qur'ani, fifitayya ta alqur'ani Akan dukkan wani kalamu min al-azkari, zikiri ne, wa salatu ala nabi, ko salati ne wa Annabi Muhammadu, wa gairihi, ko waninsa ne, min kalami, daga cikin maganganu, fa amrun awdahu min shamsi, abu ne wanda ya fi rana bayyana. Kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i, kama yadda yake sananne ne wajen tabbatar da shari'a, wa usulihi, da asalin shari'a. Shaidat bihil asaru sahiha, asar sahihai sun ba da shaida akan haka. Kaga wannan inda adalci, inda adalci, Shehu Tijjani ya gama magana. Inda adalci, Shehu Tijjani ya gama magana. Ma baina salati wa tilawatul Qur'ani, to a kansa kawai tukunna. Sai sake cewa wa tafdilihi, fifitayyarsa daga ɓangare biyu. Na farko, kaunuhu kalamun zati, shi Qur'ani kalamun zati ne, almuqaddasatu, mai tsarki, almuttasifatu, wanda ya siffantu, bil azamati, da buwaya, wal jalali, da jalala. Fa huwa fi hadhihi martabati, a wannan martaban ba a la yuwazihi kalamun, babu abin da ake haɗa shi da irin magana irin nasa. To shin karatun ƙur'anin nan da ake magana, ko tilawatul ƙur'anin nan, tilawan da Annabi yake yi wa ƙur'ani ne? In ko ba tilawan da Annabi ne ya yi wa Alƙur'ani ba, to akwai tafaduli, akwai bambance-bambance. Sannan shi kuma madlul ne, ishara ne. Karatun Alƙur'ani ishara ne, akwai bambanci kenan a ciki, kamar yadda jiya muka karanta. In mutum ya waiwaya baya ya dawo, in ma bai waiwaya ba, a wannan ɗin za mu fitar da ainihin natija insha Allah ya gane. Wal hasisiyatu sani, na biyu, ma dalla alai min al ulum. Shi Qur'ani ana karanta shi ne abin da ya yi dululi a kansa na daga ilimai, wal ma'arif, da sanin Allah, wal mahasinul adabi, da kyawawan ladabi, wa turuqul huda, da hanya na shari'a, wa makarimul akhlaq, da makarimul akhlaq, wa akamul ilahiyya, ya san ahkamul ilahiyya, wa usaful ilmiya aliyya, ya san siffofi maɗaukaka, allati la yattasifu biha, wanda ba wanda yake siffantuwa da wannan karanta ilimin na Alƙur'ani, illar rabbaniyuna, sai arrabbaniyun, ulama'ur rabbaniyuna, su ne suke siffantuwa da wannan karanta Alƙur'ani da wannan suna sane da ulumu da ma'arifu da husnul adabi da duruqul huda da makarimul ahlak da ahkamul ilahiyya da awsaful aliyya. Wannan ba wanda yake siffantuwa da shi illar rabbaniyuna. Wato rabbaniyuna suna wajen siddiƙai ne, siddiƙai ne. Wato ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasanu ulaika rafiqa. To fa huwa, wanda yake da wannan sifa, fi hadhihi martabati, a wannan martaban aida la yuwazihi kalamu, wato ba wani abin da zai daidai da karatun ƙur'aninsa, fi dilalati ala hadhihi umuri, wajen nuni akan yadda ya fahimci Ubangiji da yadda ake siffanta Ubangiji da fahimtansa daidai taro ayyuka, to babu wanda ya daidai da wayannan arrabbaniyun din. Sun ma'ana hataini hasisiyataini, sannan wayannan biyu, la yablughu fadlul qur'ani fihima, ba wanda yake kai su wajen karatun Alƙur'ani, karatun Alƙur'anin su da karatun Alƙur'anin wasu wanda ba su ba, akwai biyayya, akwai wani bayan wani. Arrabbaniyuna musa su sahabban Annabi Muhammadu, mu ɗauki illal arifu billahi, sai arifai kuma masana Allah wajen karanta Alƙur'ani. Kadin kashafat lahu baharul haqaiqi, wanda aka buɗe musu kogin haƙiƙa, suka gane me ake nufi da karatun Alƙur'ani, me ake nufi, me ake nufi, wani martaba ne, ulumu, ma'arifa, makarimul ahlak, adabu, husnul ma'amala, kaza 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 kaza, wanda in ka karanta Domin iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Iya nan duk wani siffa da yake cikin Alƙur'ani yana cikin nan. Sannan Fatiha, ka taɓa karanta ta ka gane me ke cikinta? Siffofi tara ne wanda shi yake ɗaukan Alƙur'ani. Idan mutum ya karanta Fatiha ya san haka. Tauhidun yana cikin alhamdulillahi rabbil alamin, sannan yabo, sannan shari'a, sannan haƙiƙa, sannan addu'a, sannan duk wa'innan abubuwan siffofi guda tara ne wanda suke cikin Fatiha. Kuma duk Alƙur'ani siffan kenan guda tara wanda da shi Allah Maɗaukakin Sarki yake wa'azin duniya da lahira ga baki ɗaya. Shin mai karatun Fatiha ya san haka? Haka ya fahimci Fatiha tsakanin shi da Allah da ya yi shi? Kuma shi ne ake kira Alƙur'ani. Shi ya sa Abdullahi bin Abbasin ko Abdullahi bin Mas'udin yana cewa ba a taɓa yin wani, babu wani nassi da ya sauko sai ya san nasihu, ya san mansuhahu. Sannan kuma yana sane da dukkan abin da yake bibiye da shi. Ya ce da za ku zo ku same ni ku gaya min raƙumin wani ya ɓace, ya ce a cikin Alƙur'ani zan duba Alƙur'ani zan gaya muku yana waje kaza. A cikin Alƙur'ani zan duba Alƙur'ani ne ce muku raƙumin yana waje kaza, ko ƙaya ya riƙe shi, ko an dai samu abin nan, amma a cikin Alƙur'ani ce zan nuna muku. Haka kowa ya san Alƙur'ani kenan. Salatin daban, karanta Alƙur'ani daban, amma kuma ga yanayin yadda suke tafiya. Mun tafi akan wannan ɗin, mu je akan haka. Sannan ya ce fahuwa abda abadan yusabbihu fi lujajiha. Shi tuntuni ko kuma ya daɗe yana ninkaya cikin fahimtar Alƙur'ani. Fasahibu hadhihi martabati, wanda yake karanta Ƙur'ani da wannan suran, huwa alladhi yakunu alqur'anu fi haqqi afdalu min jami'il askari. Shine karanta Alqur'ani a wajensa yafi komi. Wanda ya san wannan maganganun da na yi ta faɗa baya, to shine karanta Alƙur'ani a gurinsa ya zamo ya haɗe, shine yafi komi a gurinsa karanta Alƙur'ani. Wal kalamu li hauzihi fadilataini, saboda ya tara fadala guda biyu. Likaunihi, domin shi yasma'uhu min zatil muqaddasa, yana jin Alƙur'ani ne. Alqari'ul qur'ana, makarancin Alƙur'ani, in yana karanta Alƙur'ani yana jin shi kaman yadda yake a sau. Abinda za ka gane dai kawai na farko, allabzu labzul bari, lafazin yana jin Ubangiji ne ke masa magana. Wasautu sautul ƙari, sautin mai karantawan ne yake yi. Yanzu ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim masalan, me ka ji ne ce? Me kuka ji? Abinda kawai ka ji kenan. Wani hukunci za ka iya yi a kaina? Babu. Saboda haka allabzu labzul bari, lafazin na Ubangiji ne. Wasautu, sautin kuma na Alkur'ani, sautul ƙari, sautin mai karatun ne. Mai karatun kuma ba karatun ba ne. Mai karatu daban, karatu daban. Wannan shine mizanin aunawa. Sannan kuma idan mutum yasma'uhu min zatil muqaddasa, yana jin ƙur'anin daga Ubangiji ne, Wato amru da nahayu, yana magana ne, ana faɗa masa duk abin da ake ji, yana jin sa kamar minallahi nazala. Hukumar rabbaniyuna, Allah ne yake ma magana, kana magana ne. Na taɓa faɗa muku jifa jifa ana tsinta. Wata rana na taɓa cewa na ji wani yaro yana karatun Alƙur'ani, ina wani gari, mun yi ɓata. Ai kuna fahimta, na taɓa faɗan haka. Yawwa, mun yi ɓata daga garin da muke, mun je an tura mu, shehi ne tura mu je mu gaida shehin garin. Ni kuma ban taɓa zuwa garin ba, sai muka zo muka wuce, sai na ce kai, kwatancen kaman ni bai mun ba, bai wuce gurin ba. Sai abokina ke cewa ai ban san garin ba, me zai sa in tsaya kawai? Ya ce ya ja malam Tanimu su wuce. Sai ce ni wallahi zan tsaya a nan domin kwatancen bai wuce, ni na ga kaman kwatancen a nan kusa aka yi, bai kai mu wuce nan gurin ba. Sai ga wani yaro yana cewa waje daka balan fada, waje daka balan fada, waje daka balan fada. Sai ce ka gani go? Na ce wallahi tallahi mun ɓace. Na ce musu wallahi tallahi mun ɓace, saboda sautin ni abin da aka je da ni, Ubangiji ne ke mu magana. Waje daka balan fada, magana tana yin daidai. Mun same ka ɓacecce, muka shirya da kai. Sai na ce a nan zan tsaya. Sai na ga wani mai keke yance da Allah malam, ina ne gidan tsohon liman? Sai ya ce gashi mun bashi a baya. Sai ya ce ku dawo, ku da kuka san gari. Ka ga ma'anan jin magana kenan. To kuma haka ya kamata a kowane lokaci ka dinga jin maganan Ubangiji. Idan baka kai ga jin sa haka ba, to da sauran aiki. To karatun ƙur'anin ka irin jin haka ne ko kuma jin war ne kawai ka ji shi? An fahimta? In jin war ne ka ji, kana da wannan level ɗin, ka samu duk abin da ka samu, abin da ka samu. Za mu zo a kan san kuma mu yi magana still. To a nan sima'an sarihan, za ka ji ji a bayyane, lafi kulli wakatin, ba a kowane lokaci ba. Wa inna ma zalika, wannan fi istigraqihi wa fana'ihi fillahi ta'ala, lokacin da kai dulmuye ne, kai ƙare cikin Allah, to duk za ka ji Ubangiji. Kana karatun Alƙur'anin shi kake ji. Shi yasa Ƙur'ani ba shi da ranan da zai yanke, babu. Baban Shehu Ibrahim, baban Shehu, kakan Shehu Ibrahim, Shehu Abdullahi, kakan Shehu Ibrahim, Shehu Muhammad, lokacin da ya baban Shehu Ibrahim ya nemi izinin zai karɓi ɗariƙan Tijjaniya, ya ce ka je ka karɓa. Ya ce amma ni ba ni da lokaci ɗarfatan akan ƙur'ani nake. Ya ce ni ba ni da lokaci saboda yanayin karatun Alƙur'aninsa, da'iman shi a cikin ƙur'ani yake. Ya ce ba da wani lokaci, saboda haka shi ya karɓa, ya mishi izini ya karɓa ɗariƙan Tijjaniya. Irin wa'innan mazajen ai matsayinsu daban ne, matsayinsu daban ne. To kaga a nan istigraqihi wa fana'ihi fillahi, karewansa da dulmiyawansa, yin nutsansa a ciki saboda zatin Allah, haka matsayin yake. Wal martabatu saniya, martaba na biyu, fil qur'ani, a cikin Alqur'ani, duna hazihi, ba su kai wannan din ba. Wahiya shine man Arafa ma'anil qur'an, idan ka san ma'anin qur'anin kawai zahiran, a zahiri, wa alqa sam'uhu inda tilawatihi, kana gamuwa da jin karatun lokacin da kake karantawa, ka annahu yasma'u min Allah, kamar yana jin magana ne daga Allah. Ya qussuhu alaihi, Ubangiji yana masa kissa, wa yataluhu alaihi, kuma yana karanta masa, ma a wafa'ihi bil hududi, tare da kiyaye haddodin da yake ciki na Alkurani. Fa haza, wannan na biyun, aidan lahiqun fil fadilati bil martabatil ula, shi ma ya cancanci, ya ɗamfara da wancan martaban, illa annahu dunahu, sai dai bai kai na biyun ba.
Wal martabatu salis, martaba na uku, fi tilawatul qur'ani, cikin karatun alqur'ani, rajulun, da ka samu mutum ne, la ya'lamu shay'an, bai san komai ba, kamar mahaddatan mu aksari, min ma'anihi, ba bai san fasaran komai ba. Laisa lahu illa sarda hurufihi, ba shi da komai sai dai kawai zai jera maka harafan alkur'ani. Amma ka tambaye shi menene qul au nabbi'ukum, bai sani ba. Inna ma yastajibu, bai sani ba. Lan tanalul birra, ba zai faɗa maka ga abin da ake nufi ba, amma dai yana haddan sardan. An gane? Wala ya'lamu ma za ta dullu alaihi min al-ulumi, bai san wani abin da yake nuni ban daga ilimai, wal ma'arifi, da sanin Allah. Fa haza, shi ma wannan, in kana muhtadiyan, idan yana shiriya, Allah yana ce masa yi, ka ji abin da aka faɗa ka yi, bari ka bari, kana bin yadda ake yi. Wala ya alamu ma za ta dullu alaihi min al-ulum wal ma'arif. Fa hadha in kana muhtadiyan kasair al-ajimi, kaman ajamawa wanda ba sa jin larabci, allazina la ya'lamuna ma'anil arabiyya, wanda ba san ma'anan Arabiya ba, illa annahu ya taqidu, sai dai ya kudurce annahu kalamallahi, ya san magana ce ta Allah yake karantawa, Qur'ani kenan. Wayal sam'uhu inda tilawati, yana karanta alqur'ani yana jin daɗin sa, mu'taqidan, yana kudurcewa annallaha ya talu alaihi, Allah ne yake karanta masa, tilawatan, yana jin karatun. Ai ka san kana karatun, kai ka san ba gwanin tanka ba ne, ai Allah ne yake sanar da kai, kana fahimtan haka, ka kiyaye dokokinsa. La ya'lamu ma'anaha, bai san ma'ananta. Fa haza lahiqun fil fadli, amma shi ma wannan ya tafi cikin fadalan, baina martabataini, amma yana tsakanin martabobi guda biyu, bai kai ba, shi na uku ne. Illa annahu man hadda anhu bi kathirin, sai dai shi ya sare da abubuwa da yawa, bi sharɗin, amma sharaɗin an ya kuna mutadiyan, ya zamo ya shirya, mutadiyan mufiyan bil hududi, duk abin da Allah ya hana ya kiyaye, wal wajibatu, da wajibai, gaira mahalla bi shay'in, bai tsaya wani ba. To wannan shine mataki na uku a wajen karatun Qur'ani, wanda in ana karanta alƙur'ani a wa'innan siffofin, kun ga siffan ɗaya, rabbaniyuna, kun ga siffofi na biyu, al'arifuna, kun ga siffa na uku shine wa'inda ya qara'ul qur'ana sardan biduni ma'rifati ma'anahu. An ji wa'innan? Kun ji? Karanta alƙur'ani a haƙƙinsu ya fi salati wa Annabi Muhammadu. A haƙƙinsu ya fi salati wa Annabi Muhammadu. A haƙƙinsu ya fi salati wa Annabi Muhammadu. To, wal martabatu rabi'atu, amma martaba na huɗu, rajulun, da aka samu mutum ne, ya talul qur'ana, yana karanta alqur'ani, sawa'an, daidai ne, alima ma'anihi, ya san ma'anan qur'ani, aw lam ya'lam, ko bai sani ba, kamar wanda yake karanta shi sardan din, ko wanda yake karanta shi yana jin ma'anan, amma illa annahu mutajarri'un alal ma'asiyatillah, sai dai shi yana aikata sabon Allah. Yana karanta alqur'ani amma yana aikata sabon Allah. Allah ya ce ka yi, ka ƙi. Allah ya ce ka bari, ka ƙi bari. Kun ji gurin da Shehu Tijjani yake magana? Kun ji? Gairu mutawaqqafun ala shay'in minha, ba abin da ya hana shi, ba abin da in yana so kawai zai yi abinsa, in baya so kawai shine ba zai yi ba, amma in yana so kawai zai yi, ba ruwansa da Allah ya hana ko Allah bai hana ba. Fa haza, wannan, la yakunu alqur'anu fi haqqi afdalu, karanta alqur'ani, yin salati wa Annabi Muhammadu shi ya fi masa. Maganar kenan fa aka juya ta da ƙarfin tsiya, Izala ta yi ta bala'i, ta halakar da mutane a kai. Fahaza, wannan, la yakunu alqur'anu fi haqqi afdalu, karatun alqur'ani a wajen a haƙƙinsa ba shi ne yafi ba, salati wa Annabi shi yafi, da dalilai. Yace bal kullu man zada tilawatan, Duk lokacin da ya karanta Alƙur'ani, izda da zamban, zai ƙara zunubi ne, wa ta'azzuma alayhi halaku, halaka ce kuma za ta zo masa. Yashhadu lahu qawlu subhanahu wata'ala, Ubangiji ne yake faɗan hakan. Wa man azalamu, waye yafi zalunci, mimman zukira bi ayati rabbihi, fiye da mutumin da ya karanta maganan Ubangiji, Allah ya hana shi, shi kuma ya yi. Wa ya fi wannan zalunci? Falam ya tadu izin abada. To wanda yake wannan kuwa har abada ba zai samu shirya ba, har abada ba zai samu shirya ba. Kun ji ɗaya hujjan Shehu Tijjani. Sannan wa ƙaulu subhanahu wata'ala, wannan Suratul Kahfi ne, wailu li kulli afakin asimin, azaba ya tabbata ga mai afkawa abu, Allah ya hana abu ka ce za ka yi, to azaba ta tabbata ga wanda yake wannan aikin, afakin asimin kenan. Ila qawli walahum azabun azimun, kuma yana da azaba mai girma. Wa qawluhu, wannan Suratul Jasiyat kenan. Ubangiji ya sake cewa qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ya Ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, lastum ala shay'in, ku ba komai ba ne, hatta tuqimu Taurata wal Injila. Saboda haka Attaura da Injila ai maganan Allah ne, sai kun tsayar da Attaura da Injila, bi ma'ana da Alƙur'ani. In ba ku tsayar, ma'ana abin da aka umarce ku ku yi ku yi, abin da aka hane ku ku hannu ku hannu. In ba ku yi haka ba, a wannan Suratul Ma'ida kenan, ba za ku kai ba. Wa kullu man ya hafaza alqur'ana, duk wanda ya haddace Alqur'ani ko ya karanta wani abu na Alqur'ani, walam yaqum bi hududihi, bai tsaya gurin da Allah ya ce yayi ba, bai bi abin da aka ce, faqad takhazahu huzwan, to ya riƙe Alqur'ani izgilanci. Qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ce, wai za talaktumun nisa'a, idan kun saki mata, ila qauli ta'ala, wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayan Allah ya zamo izgilanci, wanda ya haka ba zai sha ba. Wannan ayoyin me yake nuna maka? Karatun Alƙur'ani da wasa, karatun Alƙur'ani da wasa, ka yi ka bari. Wannan mataki na huɗu kenan. Wannan shine Shehu Tijjani yake magana akai. Ya sake cewa wa qaulu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce, ma balu a qawamin, me yasa mutane ne yusharrafuna almutrafina, suna ɗaukaka ƙasƙantattu, wa yastahafuna bil abidina, suna walaƙantar, suna mai da masu ibada ba komai ba, wa yaquluna bil qur'ani ma wafaqa ahwa'ahum, suna faɗan a cikin Alƙur'ani abin da ya daidai da ra'ayinsu kawai. Kaman izalan kenan, kaman izalan kenan, ya daidai da ra'ayinsu. Wa ma halafa a hawa'ahum, duk abin da ya saba da ra'ayinsu, tarakuhu, sai ka ji sun yi shiru, ba sa magana. Fa inda zalika, a wannan gurin, yuminuna bi ba'd kitabi, sun yi imani da wani yanki na Alkur'ani kenan, wa yakfuruna bi ba'din, sun kafirce wa sauran. Alhadis, ƙarshen hadisi. Wa arada sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana nufi annahu yusaddiqu alaihimul wa'idu, ana tabbatar musu, manzon Allah yana tabbatar musu za su shiga narko, ma'ana azaba. Allazi fil ayati, wanda ke cikin aya. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'din? Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'din? Za ku kafirce ne, za ku yi imani ne da wani yanki na littafi ku kafirce wani? Wannan Annabi Muhammadu bai fito da siffan izalanci da wahabiyanci a fili akan wannan ba? Ya fitar da shi a cikin Bukhari, ya fitar da shi. Waɗansu mutane ne za su zo ƙarshe wanda suke gaskata Yahudu ko su gaskata amma su kafirtar da ahalin la ilaha illallah. Duk manzo Allah ya faɗa. Ashe duk wa'innan abubuwan, qauluhu ashaddil azab, wannan za su shiga mafi tsananin azaba, in ji Allah, Suratul Gafiri. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce inna min ashaddin nasu azaban yawmal qiyamati, wanda suka fi shiga bala'i da shan azaba ranar tashin kiyama, aliman lam yanfa'ahu Allahu bi ilmihi, malamin da iliminsa Allah bai amfanar da shi, Allah bai amfanar da shi da ilimin ba. Suna daga cikin malamai, a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qiluna. To yaya ƙarshen abun? Hum ashaddul azab. Manzo Allah ya faɗa. Wa qawlu subhanahu ta'ala, Ubangiji ya sake cewa wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kau da kai ga barin abin da na faɗa, ya kau da kai ga barin abin da na faɗa, na umarce shi ya ƙi, me ce? Wa kadhalika yawman tunsa, shi ma za mu mance da shi gobe. Yawman tunsa, za mu mance da shi. Suratul Daha. Faman taraka al'amala bil Qur'an, duk wanda bai yi amfani da abin da Qur'ani ya ce kayi kayi ba, ka bari ka bari ba, faqan nasiyahu, daidai yake da ya mance shi. Wal wa'idu sabitun alaihi, Qur'ani ya tabbatar da za a yi masa narko. Fa mislu haza, to misalin wannan mataki na ukun shine Shehu Tijjani yake faɗa, la yakunu alqur'anu fi haqqi afdalu min salati ala nabi. Karatun alƙur'aninsa bai kai salatin annabi ba. Salatin annabi a wajensa ya fi da ya karanta alƙur'ani a wannan siffan. Da Allah dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in mai hankali yana ka yarda baka yarda ba ma ka saurara, ka yarda baka yarda ba ma ka saurara. Shi karatun alkur'ani nan wannan wanda kake karantawa lada kake nema, ko kuma kana ihu ne kana cewa Ubangiji, Ubangiji ka ce kar in yi, nayi, duk abin da za ka yi ka yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To lada ake nema ko tsinuwa? Idan mutum ya karanta alkur'ani da duk halin da ya ɗauka, in ya tafi akan wannan, yana neman a bashi ladan karatun ƙur'anin ne ko kuma Allah ya tsine masa ne? Da karanta ƙur'aninsa da yin shiru ɗinsa ma wanne ne fi? Wannan fashi ne. To salati wa annabi ko ba shi da wannan sharaɗin. Na sha faɗa, ga wiwi a gefen bakinka, kana zugata, kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Iya nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sai ya narkar da zunubin gabaki ɗaya, billahi lazi. Allah zai maka salati 10, domin shi salatin bai yi maka sharaɗin sai kana da tsarki ba. A salati ya ce kawai kai. Wannan kuma yana neman waɗansu a sharaɗu sharaɗai. Shine dalilin Shehu Tijjani ce to wannan afdalu indahu, abin da ya fi masa ya karanta salati, kuma salatin nan guda ɗaya. Fa ashabul maratibus salasa, amma wa'inda suke da martaba guda ukun nan ko al'awwalu alqur'ani fi haƙƙin afdalu, su yi karatun alƙur'anin ya fi musu salatin minan nabi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sahibul martabatin rabi'a, amma na hudun nan, as-salatu ala nabi fi haqqihi, salati wa manzo Allah a haƙƙinsa afdalu min alqur'ani, shi yafi karanta alqur'ani. To za mu ji wanda ya ga dama ya ce zai shiga wancan kogin da wannan barnan ya yi yadda ya ga dama, mu ga yadda za a iya zauna lafiya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tunkare shi A tunkari manzo Allah shi kuma aji wa bayanin zalika, bayanin abin yadda yake, annahu yazdadu min Allah ta'ala bi tilawatil qur'ani taradan wa la'anan. Duk lokacin da yana karanta alqur'ani da wannan siffan, abin da ke faruwa gare shi taradan, Allah zai kore shi, wa la'anan, Allah zai tsine masa, wa bu'udan, Allah zai nisanta daga barinsa, illa an yakuna sahibul martabatil ilahiyya fil gaibi, sai in mai karantawa shi asalinsa an yi shi wanda bayi da laifi ne, an yi shi wanda bayi da laifi ne. Amma matukan mai laifi ne, to yana cikin wannan gararin. Shi kuma wanda bayi da laifin aksari baya sani ma, baya sani, dan ana ɓoye masa. Sahibul martabatul ilahiyya fi gabi mudakhiratun lahu fil ma'rifati billahi al-iyaniya, an ɓoye masa, baya sani. Fa innahu in kana bi hadhihi musaba, in a wannan sifan ne, wa haluhu fil martabatir rabi'a, halin sa yana cikin martaban na hukun, kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Fatum ha jami'a zunubi fil gaibi, za a shafe dukkan zunubinsa a ɓoye, fil gaibi, wannan yana nan a ɓoye. Wa tuktabu, za a rubuta jami'a tilawatihi, dukkan karatunsa, hasanatun, wannan kyawawa ne, la'ajal martabatin lati hasalat lahu min Allah bi tariqil mahbubiyya, saboda Allah ya riga ya so shi. In Allah ya ce ina son ka, shikenan, ai an gama, ba ka da wani abu kuma, ina son ka kawai, an gama. In dai Allah ya ce ina son ka, ya riga ya so ka. Kamar misali a ce wanda bai iya karatun Alkur'ani ba, amma a cikin Musa, a cikin sahabbai, ala qadar misali, ya tafi yaƙin Badar, Allah ya ce na gafarta maka. To ka je duk tufka da warwaran da za ka yi, ai tun da soyayya ta riga ta yi na gafarta maka saboda annabi na, ba wani abu. Ta yi akwai mutane haka kuma, akwai mutane haka. Fa in hala an hazil martabati, amma in ya kauce daga wannan martaba, fa huwa inda Allah baina amrayni, yana tsakanin al'amari guda biyu ne. Imma an yu'amiluhu bil afwi fil akhirati, ko Allah ya masa afawa a lahira, wa adabil mu'akhadhati bil azabi, Allah ya ce na fasa, ba zan masa azaban ba, ala zunubihi, saboda zunubi, li sababin min al asbabi, saboda wani abin da ya aikata, sababin min al asbabi al ma'lumati, sananne, fil gufrani, wajen neman gafara, wai ya kasiratun, wannan kuma yana da yawa, ba hannu mu a ciki. Amma keke da keke zaka ji an ce wane ya cancanci a yi masa azaba ne, amma mun ɗauke masa. Keke da keke, wane yana da laifin kaza ne, amma an ɗauke masa. Wannan duk yana faruwa a halaran Ubangiji kamar yadda yake faruwa a halaran duniya. Wane saboda aikin da ya yi mana a baya, to mu muke da haƙƙin mu ce mun share zunubin, mun share zunubin a duniyance ma, a ce kuma a bar shi a ci gaba da shi a aiki, ko kuma an tsaye da shi ma a ce a biya shi kuɗin watanninsa. Ba a yi? Duk akwai wannan. Saboda siffatu duniya misul akhirati ne. Wanda ya kai level ɗin abin da ake nufi shine mas'uli, ce to ya tuna ya ga abin da aka manna alheri, saboda haka an yafe masa, amma ya tafi kawai ba komai. Maimakon za a iya ɗaure shi rai da rai, za a iya mar kaza, amma ya tafi ba komai, ba za a ba shi kuɗi ba kuma a ce tafi. Wannan babi ne a buɗe wanda 'yan duniya ma sun san shi, balle Allah, balle manzan Allah. Wai ma an yunaqishu rabbahu alhisab, ko kuma Ubangiji al'amarai ne guda biyu yayi masa munakasha na azaba, munakasha na hisabi fil akhirati, a lahira. Summa yaqulu lahu, sannan Allah ya ce masa lanuwakhizannaka biha za zarratan zarratan, za mu yi maka kamu ɗaya bayan ɗaya. Sai ka ji an ce an ɗaure mutum a kan laifi kaza shekara 80. Na biyu kuma sai ka ji an ce an ɗaure shi shekara 40. Na uku sai ka ji an ce an ɗaure shekara 30. Na huɗu ka ce laifin an ɗaure shi shekara 20.
Na biyar ka ji an ce an kama shi shekara, ko bayan haka zarratan zarratan, kuma an san shekarun nashi ba zai kai ba, amma ko yana lahira sunan shi ɗaurarre. A kotu kuma ake yin wannan hukuncin, kuma a kama mutum da wannan laifin, kuma laifin nasa ya kai haka, Allah ya ga dama sai mutum haka. Fasahibu hadhihi martabati, to wanda yake da wannan martaban annabi sallallahu alaihi wasallama afdalu min tilawatil qur'ani, karanta salati wa annabi, ba salatul fatihi ba fa. Afdalu min qira'atil min tilawatil qur'ani, yafi karanta alqur'anin sa. Da Allah inda mai musu yayi wannan ne yasa da izala ƙaryata ta yi ƙaryan yayi yawa. A lokacin na sayi mota ta kai miliyan 1 da wani abu. Na yi majalisi duk gurin da izala take, in yi majalisi a kusa da gurin, in ba su cin su zo ga Jawahirul Ma'anin. Idan mutum a lokacin ana Musa, ana ainihin in tansurullah yansurkum, duk masallatai ana kwacewa ya mutane kudinsu. Gashi na san dai a in tansurullah yansurkum ba za ku sami kuɗin da ya kai 100,000 ba. To ga mota ta kai miliyan 1, ko sari ne za a sayi ta a 800,000, ko sari ne. Don Allah zuwa nuna min wannan maganar na Shehu Tijjani. Duk garin nan ba gun da ban zaga ba. Na yi majalisi waje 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 ya kai waje guda takwas, da mota kuma nake zuwa. A lokacin ka zo ka nuna, ka fito da Jawahirul Ma'anin gidanka, ba nawa ba, balle ka ce bugun ya saba, ka zo a nuna. Wannan shine dalilin da ya sa suka yi shiru, shine suka ce wai ina da aljani ne. Wannan kuma babu dalili, ƙarya ne aka gine shi. To waɗansu sai Allah ya sa suka fara dawowa cikin hankalin, suka fara lura da abin da yake gudana. Amma sun kasa yin salati fatin, ba za su iya ba, suna tsoro. To da haka fa izala ta ginu da wannan rashin mutuncin da shi ta ginu, sai ta nuna kawai ita akan haka take gaskiya ne, ba kuma gaskiya ba ne. Ga abin da manzo Allah Shehu ne ce, annallahi likaunihi, domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa annallahi yusalli alaihi, Allah yana salati wa annabi Muhammadu bi kulli salatin ashara ashara, kowane salati da kai wa manzan Allah, Allah zai ma salati 10. Me sharadi? Alola? Tsarki? Baka zunubin? An fahimta. Baka zunubin? Shine nake faɗa a nan, ko da mutum yana shan giya ne, ko da fasiki ne, salati wa annabi ya fi amfanar da shi fiye da karatun alkur'ani. Ko fasiki ne, salati wa annabi ya fi amfanar da mutum fiye da karatun alkur'ani, saboda ƙur'ani kana karantawa akwai amru da nahayu, an hore ka an hana ka, taƙarrubi ne. Salati wa annabi kuma babu amru babu nahayu, zallan Allah ne zai ta baka kyauta kawai, har Allah ya ji tausayinka ya ce na yafe maka, na yadda da kai. Kuma tallan da muke yi kenan na annabin, tallan da Shehu Jami kuma yake yi kenan, shi ne ake ta bala'i a kai. Wa jami'ul alami fi kauratul alami, dukkan alam fi kauratul alam, dukkan alam abin da ke cikin alam, ashara ashara, kowa zai maka salati goma goma. Da kana shan giyan, kana shan giyan, kana zina, kana komi da komi, ba na yi umarni ka yi ba ne.
Balle a ce ina talle ne, dan na san za a yi sharri, za a ce ai na ce ka yi wannan, kai kaza. Ko kana yi, in kana salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka kai, zaka kai. Kuma ƙofar rahaman kenan. Akwai mutumin da in ya sha giya, in ya zo ya dinga kuka kenan, saboda ya rasa yadda zai yi ya bari. Salati wa Annabi ya kamata ya riƙe. Akwai mutumin da mazinaci ne, in ya yi zina abin yana damun shi, ya dinga kuka kenan. Ka dinga yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan zai amfanar da kai duniya da lahira. Wannan shine ma'ana. Ba a fitowa ƙarara a faɗa ne, amma ya kai mu faɗa ƙarara. In ka faɗan kai haka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi za ka kai, wallahi za ka kai. Fi kauratul alami fa yafuzu bi zalika, zai rabauta da wannan bisa adatul abadiya, zai samu arzikin duniya da lahira. Gashi kuma mai sabon ne, gashi fasiki ne bi kulli ma'anar fusuki, amma kuma zai amfana saboda salati wa Annabi Muhammadu. To abin da yasa in an je makaranta ne nan na duniya, mun yarda wanda ya yarda ya ji mu, ya ji mu, zai fahimci abin da ake nufi. Baya hana mutum, baya hana mutum samun sa'adatul abadiyya ma dama kana salati wa Annabi Muhammadu. Kenan akwai abin da ya kai salatin? Babu. Amma idan ka tsallaka ka kai level ɗin da karatun Alkur'ani a wajenka neman dalili, ka bi, an ce ka yi, ka yi, an ce ka bari, ka bari, ai babu abin da ya kai wannan kuma. An ce ka yi, ka yi, an ce ka bari, ka bari, an ce ka yi, ka yi, an ce ka bari, ka bari. Wannan a ganin babu wani abin da zai ce don me aka yi haka ko me yasa, babu wannan. Allah ya kiyaye. Fa inna hazal wa'adu min Allah, wannan alkawari ne daga Allah, muhaqqaqul wuqu'i, kuma lallai zai abku. Muhaqqaqul wuqu'i, lallai zai abku, saboda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi man salla alayya ashara, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya wahidatan sallal mala'ikuna alai kullu kauratul alam, kauratul alam kaf gabaki ɗayan alam, kowanne sai ya masa salati goma goma. Wannan muhaqqaqul wuqu'i wa haza waqi'un li kulli muti'in wa asin. Wannan haka abin yake, mai bin Allah ne ko mai sabon Allah, asin mai bin Allah ne ko mai sabon Allah. Fa kullu man salla alaihi rabbahu, duk wanda kuma Ubangiji ya masa salati, wa sallata alaihi mala'ikatun, mala'iku kuma suka masa salati, fa huwa min ahli sa'adati, dan aljanna ne, dan aljanna ne. Fa sahibu hadha hal, sahibin wancan muƙamin, ya qawla halaku, shi kuma karanta Alqur'ani da wannan ɓanɓarman, shi kuma zai halaka. Ya qawla halaku wa shiqa'u, kuma zai zamo shaqi bi tilawatil Qur'an, da karanta Qur'ani. Wa taqa'u lahu sa'adatu wal ghufran bi salati ala nabi. Kai kuma kai salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka samu gufranu kuma zaka samu sa'adatu. Wannan ya isa. To a nan zan tsaya a yau, mu ga abin da za a yi gobe, mu shiga mu karasa. To haka abubuwan suke. Da Allah dan Annabi, akwai adalci da aka yi wa Shehu Tijjani? Allah ya taimake mu, ya ƙara mana son manzo Allah, ya sanar da mu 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 manzo Allah, ya sa mu zamo hadimansa, ya sa mu zamo hadiman Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Albarka manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdaril azim. Salatan tamla al azala wal abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الفاتحة. Allah ya dada mu da Annabi Muhammadu.
Sashi a mizani.